Mutum musulmi wajibi ne ya adalci, amma mu sani adalci ga shugaba shine ya fi cancanta, domin adalcin shugaba zai game dukkan al'ummar wajen da yake shugabantar al'ummar nan. Duk yawan adadinsu, to adalcin shi zai shahe su. Masu hikima suna cewa al'adalu hasanun walakin lil umara'i ahsanu. Wato adalci abu ne mai kyau, sai dai ga shugabanni shine ya fi cancanta, domin adalcin shugaba zai haɗa al'umma ne, kuma adalcin shugaba shine wanda zai sababta ma al'ummar da yake shugabanta su ma su zama masu adalci, domin idan ba su yi adalci a cikin al'amura ba, to zai hukunta su. Mu sani ku shugabanni, da hadisi ya tabbata cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sai aka fara, manzon Allah ya fara ambaton mana da al-imam, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mu sani kai shugaba mai kiwo ne, Allah zai tambaye ka cikin kiwon da Allah ya baka na al'umma. Karka kuskura ka ha'ince su, kar ka cuce su, kar ka yi masu azalunci, kar ka yi masu ha'inci. Mu duba mu ga irin al'amurra da shugabanni suke gabatarwa a wannan zamani. Suna gabatar da al'amurra na kashe kuɗi ga al'ummar da suke shugabanta, sai su zo su yi ha'inci a cikin wannan al'amari. Wallahi Allah zai tambaye su akan wannan ha'inci da suke ma al'umma, su kashe masu kuɗi. Irin kuɗin da suka kashe masu bai kai adadin da aka kashe masu ba, amma a zo a lillinka kuɗin nan a ha'ince su, ko za a yi masu wani aiki na ci gaba, a zo a riƙa hidda wani fasantin na aikin da suka ba da. Wannan ba daidai ba ne ga shugaba, zalunci ne. Allah zai tambaye shi akan wannan. Aka ce warrajulu shi ma ra'in, mutum mai kiwo ne fi ahli baitihi, a cikin mutanen gidan shi. Allah zai tambaye shi kan iyalin gidan shi. Haka nan mace mai kiwo ce, Allah zai tambaye ta a cikin dukiyar gidan mijinta. Haka nan yaron gida mai kiwo ne a cikin dukiyar sayyadinsa, Allah zai tambaye shi akan wannan. Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To kun ga mu kiyaye wannan amana a matsayin mu na musulmai.